Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin zamantakewa wanda yake zuwa muku daga tashar Almizan TV tare da ni, Sakina Ibrahim Gwani. Shirin zamantakewa na wannan satin yana tafe ne da babbar baƙuwa a wannan lokaci, wadda malama ce a gare mu mai ba mu tarbiyya, wadda ɗauki tsayin lokaci daga cikin lokutanta masu albarka tana ba mu tarbiyya da karatuttuka. Mai karatu, muna farin cikin gabatar muku da mammu Malama Maimuna Abdullahi Kano, uwar gidan Shekana Muhammad Mahmud Turi. Da fatan za a biyo mu cikin nutsuwa a amfana da irin tsaraban da malama ke tafi da shi. Allah ya ƙara lafiya. Masha Allah. Malama, shirinmu na wannan makon zai tattauna ne gaba ɗaya akan abin da ya shafi rayuwar 'ya mace tun daga tasowarta gaban iyayenta har zuwa lokacin da za a aurar da ita. Wannan shine abin da muke so za mu amfana daga kalmominku masu albarka. Fatan za a ba mu gudunmawar da ya kamata kamar da aka saba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب إله العالمين العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبو القاسم مصطفى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما سيدة نساء العالمين، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, a wannan maudu'i da aka bani ba bako maudu'i ba ce, da saboda ni zan ce ni kamar na da experience akan a wannan fannin. Na gode ma Allah madauki sarki da ya azurta ni da 'ya'ya mata wurin guda shida, kuma ina da jikoki mata shida ma. To alhamdulillah, za mu gan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitarwa akan batun a tarbiyyar 'ya'ya mata. Kuma mun san cewa a lokacin jahiliya mun ga irin wahalan da 'ya'ya mata suka shiga ciki, yadda ake binne 'ya'ya mata da rai. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da saboda sayyidatu nisa'il alamin na Fatima, zamantakewan da ya yi tare da ita ya kwaɗaitar da mu wurin kula da al'amari 'ya'ya mata, har yake cewa in namiji, in mutum ya samu 'ya'ya mata uku, ya ce yana tare da shi a aljanna. Aka ce, "Ya Rasulallah, biyu fa?" Sai ce biyu. Aka ce, "Ɗaya fa?" Ya ce ɗaya. Shi da saboda ita ya mace ana rubuta ma mutum lada akan al'amarinta. Ya ce ana rubuta hasanat duk wanda yake da 'ya'ya mata, amma shi kuma ɗa namiji ni'ima ne, shi kuma ni'ima sai an tambaye mutum akan al'amarin ni'ima. Saboda haka za mu ga cewa ita ya mace rahama ce a cikin al'umma. In aka samu Allah ya ba mutum ya mace, to ya gode mishi, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗi cewa ya ce kasantuwan gida mai ni'ima, gida mai rahama, shine a fara haifan ya mace a gidan nan.
Malama, a shari'ance da addinance da kuma in kika duba da irin zamanin nan da muke ciki, kuma yaya ya kamata uwa ta rayu da yarta, misali tun tasowar ya mace matsayinta na ɗiya mace, to yaya za ta yi rayuwa tsakanin mahaifanta? Yaya rayuwa ya kamata ya kasance a cikin shimfiɗar da muke so ki mana nan kamar minti 5 haka? Na'am.
To za mu gan cewa ita ya mace, kamar yadda na faɗa cewa ita duk rayuwarta, yadda manzo ya faɗa cewa kamar ita fure ce, ita fure ce a cikin furanni a gida. To saboda haka za a gan cewa za a tallafa mata sosai kuma a kusantar da ita ga jiki, tun ba ita mahaifiyar ba, ta dinga sanin halin da yarinyar ta take ciki, da saboda al'umman da muke ciki yanzu akwai hatsari sosai. Saboda haka mutum ya kamata ya kusanci yarsa, ya dinga sanin me shige da ficenta a cikin gida da sauransu. Saboda haka za a ga Irin tarbiyya, abin da ya shafi karatuttuka da kuma wa'azozi da kuma ɗora yarinya akan turbar rayuwar addinin Musulunci, ita da kanta ta san cewa ita musulma ce kuma ita mujahida ce.
Wato tun kafin ta je makaranta kenan.
Eh, tun tana gida za a ga za a ita a ita karanta da Yawwa, uwa ta zama malamanta da farko, tana tarbiyyantar da ita, tana karantar da ita su karatun Alkur'ani da su adab da sauransu.
mata na farko kenan.
Za a gan cewa yarinya in ta ga yadda mahaifiyarta take sa hijabi, za a ga ita tun tana yarinya za ta fara sa hijabi da kanta, ba sai ma an sa mata ba. Ita da kanta kuma ta damu akan cewa ita ba tana sa a ɗinka mata hijabi, don saboda ita rayuwar uwar gaba ɗaya zai zama mata kamar madubi Exactly.
ga mata nata rayuwan kenan.
Kuma zamantakewan auren da ke faruwa tsakanin uba da uwa yana da mahimmanci da tarin mahimmanci a rayuwar ya mace. To ita za ta gan cewa in ana zaune lafiya kuma ana kamar ƙaunar juna da son juna da girmama juna, to yarinyar za ta kwantar da hankalinta ta gan cewa ita ma insha Allah haka rayuwarta.
Tasiri kenan a rayuwarta.
Sosai. Zai gani ta gan cewa to wannan ita ce rayuwar da za ta ɗoru a kai.
To amma bayan wannan kuma wani haƙƙi ne za a ɗan lissafo mana akalla wanda yake na shari'a ne? Aka ce haƙƙi abu ne da ya zama wajibi, Allah zai tambaya akan shi. To wani haƙƙoƙi ne wanda iyaye mata za su yi ƙoƙari akalla, tunda misali mace ta fi ɗamfaruwa da mahaifiyarta, to wani haƙƙi ne kamata a matsayin mu na iyaye mata ya zama mun sauke kafin a ce mun rabu da 'ya'yayenmu, ya zama ba mu da matsala, ba mu da kes da matsa, ma'ana wannan yarinya din misali mun iya abin da Allah ya wajabta mana na haƙƙi an sauƙi a matsayin mu na iyaye mata?
Farko tukunnan, kamar da in yarinya aka haife ta, akwai batun addu'o'i kafin ma haife ta, tana cikin ciki ma za a yi addu'o'in da ke cikin ciki, yaro na ciki.
Tun kafin haihuwan ma.
Tun kafin haihuwan ma kenan, don saboda kamar da na taba gani cewa ita tarbiyyar yaro yana faruwa ne shekara 21 da suka wuce, wata shekaran uwar shine shekarun tarbiyyar yarinya. To saboda haka tuna baya kenan, saboda haka sai an yi ta addu'o'i kafin ɗaukan ciki, bayan ɗaukan ciki kuma ana haifuwanta za a yi mata addu'o'i da kuma a bata a nemi tsari daga shedan mata, sannan kuma a bata suna mai kyau, sannan kuma a zo a dinga batun shayar da ita ma na musamman ne, mace ta kasance cikin tsarki a lokacin shayarwa da kuma duk yana cikin haƙoƙin yara. Sannan kuma a dinga yi mata karatuttuka, za ka eh, kamar Kur'ani yana da kyau, kamar karatun Kur'ani. In uwa za ta yi karatun Kur'ani, ta zauna da yarta kusa da ita tana karatu, yana tasiri a cikin kwakwalwarta, yana sa ta ita ba ta iya karatu.
Tun tana karama.
Tun tana karama. Ni haka dai ma yara na gaskiya, za ga yaro na, yarinya a cikin tunda yara mata nake da shi, yarinya kafin ta yi shekara 2 mata iya karanta Fatiha.
Kafin ta shekara Kuma Tasirin wannan karatun da suke ji ne.
Eh, su iya karanta Fatiha. Eh. To saboda haka kuma da kasantuwan cewa ita uwar ya kamata tana da tarbiyyar addini, wanda duk abubuwan inda wa'azuzzuka za ta je, ko kamar yadda mun muke ta'alim da sauransu, to za ka dinga zuwa da yaro yana saurara, yana ji. Kuna zuwa gida ma ana dinga tambayoyi, ka dinga bugun cikin yaro, ka ji, a malam ya ce kaza, me kika fahimta?
Yawwa, intentionally ma mutum za a dinga tambayan yaro, misali uwar ta dinga tuntuɓar ta ji me ta fahimta game da wannan karatu.
Eh. To kuma sai shiga yaro ya fara bayani, tana bayani cewa ga abubuwan da ta fahimta.
A nan za a auna fahimtar shi kenan.
Exactly.
Masha Allah.
To saboda haka in yaro na kusa da uwa tun tana karama, za a yi ta nusheshe ta abin da ya shafi al'amarin addini.
Wannan su ne kamar manyan haƙoƙin da ya kamata na sharar fage kenan.
Eh, na sharar fage.
To idan kuma yarinya ta fara tasowa, misali umma, kamar a baya kin yi maganar sa mata ido da jin me take ciki da sauransu, ko shi ma yana daga cikin haƙoƙin da ya kamata uwa ta kiyaye kenan?
Eh.
Na'am.
To kin ga kamar yaro ya ta kasance kamar shekara 7, to tunda kamar yadda aka faɗa, daga shekara 1 zuwa 7 yaro ya zama kamar ta shi shugaba ne a lokacin. To shugaba, aka ce mutum shugaba, za a dinga biye masa, ana biye masa, ba wai a sake shi sakaka yana abubuwan da ya abubuwan da bai dace ba.
Ana sa mata ido, ana ganin tun lokacin za a fara koya mata salloli da kuma Eh, daga shekara 7.
Daga shekara 7.
Salloli da kuma sa hijabi, ko da hijab din ba complete ba, ko da na sama ne kawai, a sa mata hijabi na sama. To za ka ga yaro da kanshi, yarinya in ta kai shekara 9, ita da kanta ta kosa a sa mata rigar hijabi complete, kuma ta sa safa. Saboda haka akwai wasu sakaci da wasu iyaye suke yi gaskiya. Yaransu suna wannan shekara 7 din ba sa lura cewa su koya musu irin al'amarin sun hijabi da sauransu. Shi yasa har yarinya ta kai shekara 9 ka gan cewa tana sakaci da hijabi.
Sai ya zama kuma bakon abu ne tunda bata saba ba.
Bata saba ba tun farko. To mu 'ya'ya mata, tun da mu a mazhab Ahlul Baiti, in ta kai shekara 9 ta balaga, ko tana haila ko ba ta haila, ta balaga daga shekara 9.
Shari'a ya hau kanta.
Shari'a haukanta. Saboda tun daga shekara 7 mace ba za ta yi sakaci ba, ta ɗiga koya ma yarinya bata su hijabi, bata su sallah da sauransu, har koya masa azumi. Ni yara na gaskiya daga shekara 5 ma na fara koya musu azumi, su iya yin abin azumi da kansu da sauransu.
Masha Allah. Masha Allah. To amma bayan wannan, a ɓangaren ita yarinya din, bayan haƙƙi na biyayya da ya kamata yi wa iyayenta, akwai wani haƙƙi ne wanda ya zama wajibi su 'ya'yan namu mata, yanzu mun dawo kansu kenan misali, da za su kiyaye akan abin da ya zama haƙƙi ne na iyayensu akan su misali?
Gaskiya akwai abubuwa da daman gaske da ya kamata ita ya mace ta san me ya kamata ta yi ma uwarta. Uwarta ko abin da sana ce uwa, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa uwa su uku kafin ya ce uba.
Saboda mahimmancinta.
Mahimmancinta a rayuwarta. To saboda haka za ka ga cewa irin tausasa murya in za ka yi magana ga uwa, sannan kuma da yi mata biyayya, irin kamar su aikace-aikacen gida.
Da taimako kenan.
Taimako, eh, a dinga taya mahaifiyarta a cikin gida. Ta mahaifiyarta na nuna mata abin da ya shafi su tsafta, su kula da kanne, su hadda su kwalliya, hadda su kula da gida da sauransu. Zaka je su wanke-wanke, su hadda su girke-girke ma.
Girke-girke, eh.
Girke-girke. Yana da kyau a ce ita uwa ita yarinyar
Wato shi ma haƙƙi ne da yake kanta kenan na mahaifiyanta misali.
Cewa ta taimake ta, don saboda akwai wasu yara, na lura da wasu yara, za ka gan cewa sai ka je gidansu ka ganta tana karatun littattafai, irin littattafan soyayya na soyayya ɗin nan. Sai ka gan cewa ita mahaifiyar tana kicin tana gogoriyo.
Tana ƙoƙarin samar da abin da za a ci.
Abin da za a ci, tana wanke-wanke, tana shara, tana to amma ita yarinyar abin da ta kamata ta yi ma ita uwarta kenan, tana tare da ita. To a haka za ta iya sauke haƙƙin uwarta a kanta na batun cewa ta taimake ta a aikace-aikacen gida da su shara, su gyaran gida da sauransu.
Masu kallo da sauraron mu, duka-duka iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan shiri. Za mu gintsa akalar shirin zuwa mako na gaba insha Allahu. Da fatan za a tare mu don jin ƙarshen wannan hira tamu tare da ummanmu Malama Maimuna Abdullahi Kano.